بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'ad, masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na musamman. Shirin da zai tattauna mana akan wato al'amarin layya, wadda ganin cewa ga yadda wato wannan hidima na layya ya kusanto. A cikin wannan zaure namu mun gayyato malama wanda za su tattauna akan wato wannan mas'ala ɗin. Malaminmu na farko shine Malam Abdulrahman Ibrahim Idris. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Sai ɗaya malamin namu wato wadda shine kuwa Malam Usman Ibrahim Giyaɗe, wadda shi ma ya riga ya shigo cikin wannan zaure namu mai albarka. Akramakallahu, barka da zuwa. To ƴan uwa, kamar yadda muka ji, wato wa'annan malama namu su biyu su ne wanda za su tattauna mana akan wannan al'amari na maganar lahiya. Kuma wato fatanmu shine a ba da kyakkyawan sauraro domin ƙara tunatar da 'yan uwa akan wannan muhimmin al'amari, duk da aba ne wanda ake yin sa yau da kullum kowane shekara. To amma dai wato shi hidima na addini, duk yadda yake musulmi yana buƙatan tunatarwa akan abin da yake yau da kullum. Ko da sallah za mu ji malama suke suna ta wa'azi a kai, duk daga shi yau da kullum ake yin sa. To ballantana kuma wannan aba ne wanda ake yi a shekara sau ɗaya. Don haka insha Allahu ta'ala wa'annan malama namu za su yi mana gudunmawa na gabatar da faɗakarwa ko tattaunawa akan wannan al'amari. To akramakallahu Malam Abdulrahman Ibrahim Idris, da kai zan soma insha Allah.
Na'am.
Wato magana akan hidimar layya.
Na'am.
To ita layyan nan menene ma layya?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, abin da ya shafi layya, wannan kalma ce da kusan zaka ce bahaushiya ko kuma an hausantar da ita. A asali a wurin Larabawa sukan kira ta uduhiyya.
Na'am.
Wato bin nan uduhiyya, galibin malamai sun tattauna a kai kan asalin kalman me take nufi. Wasu sun ce an ciro ta ne daga kalman adduha, saboda ibadan ana yin sa ne a lokacin hantsi, wato ake wannan yanka. Sai aka yi isti'malin wannan kalma akan abin da ake yanka, sai aka mayar da sunan ta zama uduhiyya.
Na'am.
To abin da ake kira layya shine a wurin malaman shari'a, wato dukkan abin da za a yanka domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a ranar sallah ko kwanaki guda biyu ko uku a bayan sallah.
Na'am.
Duk abin da za a yanka don neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki na daga dabbobin gida a waɗannan rana ta yawmun nahar zuwa kwanaki guda uku a bayanta da wannan niyya, to ta zam wato ita ce layya. Saboda haka abin da ake nufi da layya ke.
Na'am.
Saboda haka ibada ce wadda take mai muhimmanci, mai matuƙar daraja ƙwarai da gaske.
Na'am. Masha Allah.
Na'am.
To madalla. Imam Usman Ibrahim Giyaɗe, ga malam ya fara magana akan ma'anar ita kanta lahiyan, tunda wato magana ne akan lahiya, sai muke gani ya kamata shi wanda yake sauraro ya san ma menene lahiya. To malam ya ɗauko magana akan ma'anar lahiya ɗin, ko akwai abin da malam zai ƙara?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba a masu sauran kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka na TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Malam Abdulrahman ya yi cikakken bayani akan abin da ake nufi da layya a shari'a, tun ma daga asalin luga ta Larabci mai ake nufi da ita, kamar yadda ya kawo, haka kuma ya kawo maganganun malamai akan menene ake nufi da layya a shar'ance. Ita layya, abin da ake nufi da layya, dukkan wata ibada da za a yi ta zubar da jini a ranakun da aka ɗauke su a ranakun layya a shari'ar musulunci, cikin dabbobin da shari'a ta ba da dama a layya da su, wannan shine abin da ake ce masa layya kamar yadda malam ya ambata.
Masha Allah. To malam, da ke mun riga mun ɗauko magana akan shi layya ɗin, menene falalar layyar?
A hakika duk abin da aka ce ibada ne yana da falala.
Na'am.
Ko ka sani ko baka sani ba, da zaran an ce maka wannan abin ibada ne, to ka san cewa lalle akwai wata falala ta musamman. Ya ishi mutum falala idan aka ce yayi layya, ya bi umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya umarni da layya a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Fasalli li rabbika wanhar. Da yawa daga cikin malamai suka ce nufi ana nufin a nan ana nufin sallar idi ne da kuma layya. Fasalli li rabbika, ai ka yi sallah saboda Ubangijinka, ma'ana sallar idi. Wanhar kuma ka yi yanka. Yanka ko kuma ka soke abin da ake sokewa na dabbobin da ake yin layya da su. Haka nan kuma Ubangiji ta'ala ya ce liyadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wannan ita ma aya malamai suka ce tana magana akan dabbobin da ake yankawa a ranar layya. Kuma haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rungumi wannan ibada ya ta yi tun da aka shar'anta ta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ta yi har ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. To ya ishi mutum musulmi a ce kawai wannan aba umarni ne na Allah, umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma a ce mutum ya runguma yayi, ya ishe shi falala.
Ƙwarai da
Sannan kuma ita layya tana daga cikin abubuwa waɗanda suke nuna alamu ne na addinin Allah.
Na'am.
Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama wasu alamu da suke nuna addinin Allah tabaraka wa ta'ala, to yana daga cikin abin da ke nuna tsoron Allah, yake nuna bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Shi yasa idan ka kula da layya zaka ga cewa hakika tana daga cikin alamun da suke nuna addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Domin ranar layya rana ce da dukkan wanda yake zaune a cikin musulmi ko ba shi musulmi ba ne ya san cewa lallai tana cikin wata hidima da ta shafi addinin su.
Ƙwarai da gaske.
Kowa zai gane cewa lallai ana cikin wani abu wanda yake mai murna na nishaɗi, wanda yake nuna cewa wata sha'aira ce, wani abu ne da yake nuna addinin Allah tabaraka wa ta'ala. To girmama shi kuma girmama Allah subhanahu wa ta'ala ne. Domin duk lokacin da ka girmama abun, to ka girmama wanda ya umarce ka daga aikata shi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan hadisi ya tabbata cikin as-sunan na Imam Tirmidhi da kuma al-Mustadrak na Imam al-Hakim da sunan da Ibn Majah, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka inganta hadisin, kamar Sheikh Muhammad Nasir Albani rahimahullah cikin Mishkatul Masabih ya inganta hadisin, duk da cewa wasu malamai suna taɓa hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar a cikin wannan hadisin cewa ita kanta layya tana da wani matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala mai girman gaske. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ma amila adamiyyun yawman nahri amalan ahabbu ila Allah min ihraqid dam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dan adam ba zai yi wani aiki da Allah maɗaukaki ya fi so a ranar layya kamar ya zubar da jini ba.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dabban layya la ta'ti yawmal qiyamati bi adfariha wa aqraniha wa ash'ariha wa inna ad-dama la yaqa'u min Allah bi makanin qabla an yaqa 'ala al-ard.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dabbar da ka yanka ranar lahira za ta zo ta maka shaida a gaban Allah tabaraka wa ta'ala tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Za ta zo da faratunta ko da kofatunta da gashin jikinta, za ta zo ran tashin alkiyama. Jinin da yake zuba na dabba a ƙasa yana sauka ne da wani matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kafin ma ya sauka a cikin ƙasa.
Allah. Allah.
Wannan yake nuna girman layya da kuma falalan duwan da Allah Maɗaukaki ya arzuta shi da wannan ibada.
Masha Allah.
Allah Maɗaukaki ya sanya mu daga cikin waɗanda za su yi tare da ikhlasi.
Amin. Amin. Ustaz Abdulrahman, ga arama ya ɗauko ɗumbin wato nasoshi na Ƙur'ani da hadisi wanda ke nuna girma al'amarin falalan wannan wato layya ɗin. Akwai wani abin da malam zai ƙara?
To, kusan dukkan abin da ya kamata a faɗa akan Falala ta layya malam ya
Falalan layya. Na'am. To masha Allah. To kenan dole za mu sake waiwaya Sunna TV ta yi godiya na musamman wa malam. Malam yana cewa duka abin da ya kamata ka kawo. Allah ya saka da alkhairi.
To akramakallahu, a wani wata ne ake wannan hidima na layya?
Na'am. Alhamdulillah, watan da ake wannan ibada ta layya wata ce ta Zulhijja.
Na'am, watan Zulhijja.
Watan Zulhijja.
Na'am.
A 10 na wannan wata na Zulhijja.
Na'am.
Wannan rana ita ce ake kiranta Yawmun Nahar.
Na'am.
Wadda kusan ibada ce wadda take da alaƙa da abinda mutane suke yi a wurin aikin haji.
Na'am.
Wato mutane suna can a ranar sallah, su ma ana kiranta Yawmun Nahar, rana na suka. A kusan ayan da aran ma ya kawo, fasalli rabbika wanhar, kaman tana ɗoruwa akan wanda suke can, sannan kuma tana ɗoruwa akan wanda suke zaune a gida.
Wato ta game mahajjata, ta game da wanda suke zaune gida.
Ta game Mazauna gida.
Na'am.
Yawwa, saboda haka wannan rana na 10 ita ce ranar da ake yin wannan ibada a cikin watan Zulhijja. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Wannan ayyamu tashrik su ne a bisa fassarorin da malamai suka yi guda biyu. Ko dai ka ce daga ranar sallah kwana 3 bayanta, ko kuma daga ranar sallah kwana 4 bayanta. Wato abin nufi daga ran sallah sai a samu wasu kwanaki 3 kuma a bayan sallah.
Na'am.
Wannan dukansu sun zama ayyamun nahar.
Na'am.
Wato rana ne da za a iya yanka dabbobi a ciki da sunan an yi layya.
To malam, kafin mu je ga wa'incan, da ke kai magana akan watan da ake layya din.
Na'am. Na'am.
Akwai wayansu ababen da ake so mai layya ya kiyaye ne idan an shiga watan?
Na'am. To alhamdulillah, ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wanda ya yi niyya zai yi layya, to lallai idan wata ta Zulhijja ta kama, kada ya yanke farcensa, kada ya aske gashinsa, wato har sai lokacin da ya yi wannan ibada.
Sai ya yanka.
Yawa, sai ya yi yanka.
Na'am.
Saboda haka idan ya yi yanka, to wannan ya zo daidai lokacin da zai cire wannan. Saboda abin da ya sa kenan na fara maganan cewa suna da alaƙa. Idan ka lura mutumin da yake da aikin haji haka yake. Lokacin da ya je ihraminsa, to wannan ba zai aske gashinsa ba, ba zai yanke farcensa ba, tunda ya ɗaura ihrami.
Ƙwarai da gaske. Tunda ya riga ya ɗaura Na'am, na'am.
Saboda haka kaman wanda ke zaune a gida shi ma ya yi niyya na yin wannan ibada ta layya.
Na'am. Ibadar layya. Na'am.
Sai shi ma aka sa masa waɗannan 'yan dokoki, wato kaman cewa ya san cewa ko ta ibada mai muhimmanci a nan gaba wadda ake buƙatan kulansa da kiyayewarsa game da al'amari na wannan ibada.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ba a buƙatan mutum ya yanke farce, ba a buƙatan ya aske gashi na jikinsa in dai ya yi niyan yin wannan layya kuma yana da daman yi har sai lokacin da ya yi wato wannan layya.
Na'am. To masha Allah. Arama ga Ustaz Abdulrahman ya ɗauko magana akan ababen da ake so a kiyaye, kuma wato tunda ibada ce wacce take mai girma ƙwarai da gaske. Cikin waɗannan ababen da ake so a kiyaye, ko akwai ƙari akan abin da ɗan uwa Malam Abdulrahman ya faɗi?
Kusan Malam Abdulrahman duk abin da ya kamata ya faɗa wanda yake magana shine mafi inganci cikin maganganun malamai malam ya riga ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Illa iyaka sai dai mutane su san cewa akwai wasu maganganun waɗanda ba wannan ba, wanda kuma ba su ne waɗanda suke masu rinjaye ba, ko da wani zai ji a wajen wani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin wannan hadisi ne ingantacce cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai har watan Zulhajji ya zo, kuma ɗayan ku yana da niyyar zai yi layya, yayi nufin layya a cikin wannan wata, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya yanke farcensa, kada ya cire gashinsa.
Na'am.
Sannan duk wani dalili da zaka samu wanda za a iya kawo shi kamar ya ci karo da wannan dalili, zaka samu gaskiya bai kai ya zama dalilinsa. Kamar hadisin Bukhari da Muslim da Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa Annabi alaihi salatu wasalam yakan tura a tafi masa da hadayarsa, a tafi da ita garin Makka, amma shi kuma yana nan a garin Madina, bai tafi aikin hajji ba ko bai je umrar ba. Sai take cewa amma Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da ya aika hadayarsa a je a yanka masa, ba wani abin da yake da halal a wajensa wanda kuma ya zama haram. Gashi nan kuma hadaya kaga ana yi ne a cikin watan Zulhajj. To wani zai iya cewa tunda Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce babu wani abin da yake haramta gare shi wanda da halal ne, me yiwa wani zai iya tunanin kaga to ashe yanke farcen ma kenan yana yi, kaga askin ma kenan yana yi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ko ƙwarai da gaske.
Amma kaga wannan wani abu ne wanda ta faɗe shi a dunkule, wanda ita zahirin abin da ta gani take faɗa. Ba a sani ba shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buƙaci yanke farcen ya yanke, ya buƙaci yin askin ta ga yayi, ko dai ita tun ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da rigarsa da tufafinsa.
Bai cire ba kamar yadda aka saba idan mai aikin hajji ya je aikin hajji zai cire rigarsa ya ɗaura.
Zai cire wannan
To bai yi haka ba. To sai ta faɗi ta kuɗin goro. Sai ta ce duk abin da yake halal ɗinsa baya zama haram ɗinsa.
Dukkan lamarin.
To kaga wannan wani abu ne wanda yake a dunkule. Amma shi wannan kuma hadisin yana magana ne akan gundarin wannan abu. Ya faɗe shi, ya ayyana shi cewa kada mutum ya yi. Kaga kuma sunna bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Matuƙar manzon Allah ya ce kada ayi, to kada ayi nan shine abin da ya fi alkhairi wa al'umma.
Na'am.
Allah ya san.
Amin ya rabbal alamin. To malam, da ke muna magana ne akan gudan lahiyar. Duka wa'ancan ababe ne wanda ya ƙunshi ko ya shafi shi mai lahiyar. A menene wato hikimomi na shari'a game da abin da ya shafi lahiya?
A layya, tunda mun san cewa ibada ce, Allah maɗaukaki ya umarni da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kuma ya aikata aikace. Hikima ta farko dai shine neman kusaci zuwa ga Allah subhanahu, domin dukkan mutumin da zai yanka saboda Allah to zai samu kusaci da Allah, domin yana daga cikin mafi girman ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil.
Masha Allah.
Yana daga cikin mafi girman ibada mutum ya zubar da jini a wato saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Hikima ta biyu, malamai suka ce tunawa da abin da ya faru lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam Allah maɗaukaki ya umarce shi da yanka ɗan. Lokacin da zaka tuna irin girman yadda umarnin Allah subhanahu wa ta'ala yake abin bayan Allah na gari. Kaga girman ɗa da yadda ɗa yake shiga cikin rai. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam ya je yanka, bai yi wata wata ba, ya bi umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan zai tunatar da kai, kai kuma ƙananan abubuwa waɗanda ba su kai wannan girma ba, amma ana umartanka amma baka aikata su.
Ƙwarai da gaske. Ainihin, ainihin.
To wannan yana daga cikin hikimomi har yanzu da aka shar'anta yin layya. Sannan abu na gaba har yanzu na daga cikin hikimomi, wato harkar a samu walwala da kusaci zuwa ga juna. Domin duk lokacin da layya ta zo, wuri ne wanda zaka samu talaka wanda wani yakan yi kwana 2 kwana 3 bai samu ya ci nama ba, amma saboda sababin layya ya zo, za a samu almuwasa, wannan ya kai wannan, wannan ya kai wannan, wannan ya kai wannan, a samu farin ciki, a samu kusaci zuwa ga juna.
Haka ne. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wannan kaɗan ne daga cikin abin da malamai suka ambata wajen hikimomin shar'anta layya.
To, masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Malamin ɗauko magana akan hikimomin nan.
Na'am.
Ga ɗan uwa Arma Usman Ibrahim ya ɗauko wasu daga cikin hikimomin.
Na'am. Na'am.
Ko akwai ƙari haka?
Eh to alhamdulillah, waɗannan su ne muhimmai daga cikinsu.
Na'am.
Wato an shar'anta layya saboda abin da ya shafi a ainihin kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsarkake ibada ga Allah shi kaɗai.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka lura, ibada ta yanka tana daga cikin ibadu da mutane suke amfani da ita wajen wata manufa saɓanin abin da wato ainihin ya dace. Shine abin da shari'a wato zubar da jini ko da na dabba ne kake gani, wato wannan a wurin Allah yana da girma.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Mutum ya yi don Allah maɗaukakin sarki.
Don Allah.
Sai sa ce lai yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Masha Allah. Ƙwarai da gaske.
To da wannan ibada ana iya tantance masu bin tsantsan masu bin Allah da waɗanda suke kuma saɓanin haka. Mutum ya yanka da wata manufa ko da wata suna, ko sai sa shari'a ya gwada cewa in ma aka yanka dabban da sunan da ba na Allah ba ma, wannan cin dabban ya zama haramu.
Subhanallah.
Saboda haka lallai na daga cikin hikima shine wato a mai da mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wato ya zama su yi ibada saboda Allah kuma dan neman yardan Allah Maɗaukakin sarki.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma da yalwatawa wa iyalai su karan kansu.
Ƙwarai da
A galibin lokaci akan samu mutum yana da talaka ne, to ba a iya samun a ci nama a gidansa wadda za a yawa za a wadatu da shi har sai irin wannan lokacin yayi.
Wadatu da shi. Ƙwarai da gaske.
To sai ga mutum ya yi ɗan faɗi tashin sa ya samu da ya yanka ma iyalansa. To ala ayyatu halin wannan, ko da iyalan ne suka samu wani lokaci suka yalwatu da shi, to kaga wannan wani abu ne da su kansu iyalan za su yi tunanin nan gaba wannan abin ya sake maimaituwa domin su sake shiga cikin wannan yawa wannan farin ciki.
Yalwatansa. Ƙwarai da gaske. Za su samu farin ciki ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ga irin tsarin da musulunci ya yi yadda za a raba naman, yadda zai shafi wani, wato wani ma wanda bayi da shi, shi ma abin wato zai iya samu.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma akwai maganar sha'air na musulunci a ciki, wadda da yawa daga cikin wasu malamai sun yi magana akan cewa ya kamata waɗannan dabbobin a rinƙa yanka su a ƙofofin gida ma, ko a kawo su ƙofar gida a zo a feffeɗe su, saboda duk inda ka zaga ka ga wannan abun ana yin sa ko ta ina.
Ƙwarai. Na'am. Na'am. Hidimar da ake ciki kenan.
Yawa ba wani mutum ɗaya ne yake yin wannan ko mutane ko wani anguwa ne ba.
Na'am. Duk gari ne.
Duk gari in ka zaga nan za ga an soke nan, an yi kaza nan, an yi kaza.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan zai ƙara maka wato abin nan a girma na musulunci, ka gane cewa lallai addini ne da mutane kowa da kowa.
Na'am, na'am.
Ya yarda da shi, kowa da kowa yana kuma ƙoƙari wajen ganin ya aiwatar da shi.
Na'am.
Domin akwai wanda yanzu za a ga ba wai zai ci bashi ba ne ba wani abu ba, amma in an ce maka zai iya sayan saniya ya yanka, za ka ji mamaki. Amma zai ta tara wannan kuɗin har lokacin ya zo domin dai girmama wannan sha'air ɗin.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar. Sha'ir ɗin. Allahu akbar.
Shi dai ga ya yanka wannan abun saboda Allah, iyalansa sun samu, ya san ma makwabta.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya wannan hikimomi ne waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci.
Alhamdulillah. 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 To ɗazu cikin maganar shi malam ya zunguro wata kalma guda ɗaya wadda kamar ke nuna ba kawai manzon Allah aka sunnanta masa wannan sunna da layya ba.
Na'am. Na'am.
Ya al'amarin yake?
To kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala, a galibin malamai suna danganta wannan ibada ta layya da wancan hadisa da ta faru na Annabi Ibrahim alaihi salam, wadda shi ma abu ne da zai gwada maka girman yadda bayin Allah suke bin Allah.
Na'am.
Annabi Ibrahim, abin da ya zo cikin tarihi, ya kai shekara 80 ko 120 bai aihu ba.
Allahu akbar.
Har ya zo ya samu wannan baiwa Hajara da aka ba wa matarsa, ta ba shi ita, ya yi sadaka da ita. Wannan Hajaran ta zo ta samu ciki, ta haifi ɗa a irin wannan shekaru da Annabi Ibrahim ke da ita, ke da shi shekara 80 ko sama da haka. A lokacin ya samu ɗa.
Yana ƙishin ruwan haihuwa.
Yana son ɗan.
Allahu akbar.
Bayan ya samu ɗan, Allah ya bashi wani umarni, ya ce ɗan a ɗauke shi da uwan a kai su inda ɗakin Allah yake. Lokacin ba ɗaki a wurin kuma ba kowa.
Allahu akbar.
To ka duba dai yanzu an ma aihuwa, a raba ka da ɗan tukunna tun daga farko ma wannan ai wani jarabawa ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da Jarabawa ce babba ƙwarai da gaske.
Annabi Ibrahim ya ɗauke su da buhu na dabino da ruwa, ya kai su, ya je ijiye su a wurin. Ita kanta Hajar tana tambayansa, tana cewa, "Ya Ibrahim, za ka bar mu a nan? Ka tafi ka bar mu?"
Allahu akbar.
Ko sauraron ta bai ba. Sai daga bisani ta ce, "Allahu amaraka bi hadha?" Wai Allah ne ka yi umarce ka kamar mana haka?
Allahu akbar.
Sai ya ce eh. Ta ce, "Je ka, lam yudayi'una, Allah ba zai tozarta ba."
Allahu akbar.
Shi da kansa dai koma ya nisa, ya juyo yake cewa, "Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqimus salam."
Allahu
Saboda haka yayi addu'a ya tafi abinsa. To abin da zai baka mamaki da wannan kissa shine Annabi Ibrahim alaihi salam, da a jinjiri aka sa shi ya yanka yaron nan, to da abin da sauƙi, domin dama yaron sabo sabon zuwa ne, bai saba da shi ba.
Allahu Bai saba da shi ba, ƙwarai da gaske.
Amma na zuwa na kawo ziyara har yaro ya tashi, yaro ya girma, ya kai daidai lokacin da mutum zai ji na son ɗa.
Allahu akbar. Allahu akbar. An samu shaƙuwa da sabo.
Shine yawwa Yaro zai iya bin ka, kana fita yanzu a gida, in yaron ka abin nan zai bi ka, baba kaza, ya ma magana, ya kaza. Amma Annabi Ibrahim sai ya zo ce, "Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara."
Allahu akbar.
An gwada min ne a bacci cikin mafarki cewa in yanka ka, kai me kake gani?
Ɗan.
Eh, shi kansa ɗan.
Subhanallahi.
Saboda haka sai yaro ya ce, "Ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba, yi abin da aka umarce ka." Shine wani malami yake cewa, badala badnuhu lin niran wa maluhu lid difan wa ibnuhu lil qurban.
Allahu akbar.
Wato ya ba da kansa a jefa shi a wuta.
Shi a gudan kansa, Annabi Ibrahim.
Shi gudan kansa. Saboda haka dukiyarsa ya ba wa mabaki da suka zo, ya sa an musu yanka, an yi wane, an kawo musu, ya kuma ɗauki ɗansa ya yi nemi kusanci zuwa ga Allah da shi.
Allahu
Saboda haka da uwa da uba da ɗa duk sun miƙa kai zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Turga shi.
Saboda haka Annabi Ibrahim ya ɗauki wannan yaro a irin wannan matsayi da yaro yake da shi, ba ya fa da shi. In yanzu kai ne sai ka fasa mafarkin nan, wannan mafarkin ƙarya ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Amma ya ɗauki yaron nan ya tafi da shi domin ya je ya yanka shi. Ƙur'ani ya bamu labari sai da ya kifa shi akan ƙeyarsa ko akan goshinsa don ya yanka ta bayansa. Allah ce, "Fanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin." Allah ce shi muka kira shi ka ce, "Ya kai Ibrahim, ka gaskata wannan mafarki taka, lalle ka sani kamar haka muke sakantawa ga mutane waɗanda suke masu kyautata."
Allahu akbar.
Sai yasa Allah ya ba mu labari a wani wuri cewa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahu. Waɗannan suna cikin nau'uka na abubuwa da Allah ya rinka jarraba Annabi Ibrahim da su, kuma Annabi Ibrahim yana cikawa.
Na'am.
Na ciki ya tabbata cikin hadisi, Annabi Ibrahim an sa shi ya kaciya makansa a wannan shekarun da yake. To kaga duka wanda yana gwada maka mutum ne mai da'a, mai bin Allah, mai ikhlasi.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya sa Qur'ani ya sa shi daga cikin mutanen da za a yi koyi da su, cewa lallai Ku bi mahaifinku Annabi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa ishara akan haka. Mu ma an ce mana hakika kyakkyawan koyi ya kasance muku daga Annabi Ibrahim da waɗanda suke tare da shi. To saboda haka wannan kissa ce mai jan hankali ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu in kana da kuɗinka da zaka sayi rago, ka zauna kana wani dawur dawur cewa kana da hali da zaka saya, kana dawur dawur, inda ɗanka aka ce ka yanka, ya kake ganin za a yi?
To Malam, zan dawo dai zuwa ga gare ka insha Allah. Aramma ga Malam Abdulrahman ya fara magana akan irin jarabawar da aka yi a magabacinmu, annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To yanzu kuma za ka ga gashi Allah ta'ala ya taƙaita mana jarabawa, mu ba cewa aka mu yanka mu kama 'ya'yanmu ba, ko ba a saukar da abin nan wato aya ta wadda ke nuna in kana da 'ya'ya biyar ka kama biyu a ciki ka yanka ko ɗaya ba. Kawai sai Allah ya kaddara mana wannan jarabawa ya taƙaita shi akan dukiya. A hakan zaka ga wani Allah ya hore masa abin da zai yi duki zai yi lahiyan nan, ya hore masa dukiyar, amma sai ya ƙi yin lahiya. Ina hukuncin irin wannan mutumin da Allah ya hore masa abin lahiya ya ƙi?
A haƙiƙa kamar yadda Malam Abdulrahman ya yi wannan dogon bayani da wannan dogon karantarwa akan muhimmancin layya da kuma irin fa'idodi da wato abubuwan da mutum zai tuna ya ga cewa layyan nan da aka umarce shi da ita ba wani abu ne wanda yake mai girman gaske ba.
Haka.
Kuma magabata na ƙwarai an jarrabe su da manya-manyan abubuwa kuma sun yi sa'a sun ci jarabawa. To layyan nan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukaki ya umarni da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarni da shi. Kuma a maganganun malamai akan ita hukuncin layya kanta kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai malaman da suke ganin cewa sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mu'akkada. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai. Ɗaya ra'ayin kuma shine ra'ayin cewa ita wannan layyar wajibi ce. Duk wanda yake da damar yayi to ya wajaba akan su yi.
Na'am.
A haƙiƙa abin da zaka fi karkata zuwa ga gare shi na dalili shine wato cewa ita wannan layya wajiba ce. Saboda hadithi ƙarara cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man kana lahu sa'a wa lam yudhhi fala yaqrabanna musallana.
Na'am.
Duk wanda yake da damar da zai yi layya kuma bai yi layyar ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce to kada ma ya doshi wurin da muke sallah, kada ma ya je. To wannan kaga dilala ce wadda take a fili take nuna cewa wannan layyar matuƙar mutum yana da dama to fa ba a bace wadda mutum zai wasa da ita ba.
Al'amari ne mai girma.
Ka gane? To kaga a ce kenan mutum Allah Maɗaukaki ya bashi damar da zai wannan layya, amma sai ya ƙi saboda rashin godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin yana cikin rashin godiya wa Allah.
Na'am.
Domin yana da cikin godiya wa Allah Maɗaukaki da zaka yi idan har Allah Maɗaukaki ya maka a rayuwar kai baka wadatar da zaka iya yi din, ya zama cewa abin da Allah Maɗaukaki ce ka yi da dukiyar da ya baka ajiya, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Kai fa kamar ajiya ne aka baka, wanda aka bashi ajiya abin da aka ce da dukiyar nan shi zai da ita. Ba zai yiwu a ce na baka ajiyar kuɗi na ce kai gabar da shi kuma sai kai mun yamma da shi ba, alhali nawa ne. To wannan kuɗin kamar ruko aka baka a hannunka, Allah Maɗaukaki ya baka dama ka yi wannan layyar amma sai baka yi wannan layyar ba.
Ƙwarai da gaske.
Da haka musiba ce mai girman gaske ga wanda Allah Maɗaukaki ya bashi dama, ga falalar da take cikin layya, ga kuma laifi ne a cikin mafi ingancin magana idan ka bari baka yi ba.
Ƙwarai.
Laifi ne mai girman gaske a ra'ayin malamai mafi rinjayen da yake nuna cewa wajibi ne.
Na'am.
So kaga idan mutum yana da shi bai yi ba, to kaga ya saba wa Allah subhanahu wataala, ya ƙi bin umarnin Allah, Allah ya masa wadata ya ƙi ya gode wa Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya ƙi bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Ƙwarai da gaske.
Da haka wanda yake wannan abu yana cikin haɗarin gaske. Allah shi kiyaye mu.
Amin ya rabbal alamin. To masu kallon mu da sauraro, kar mu manta dai muna cikin wannan shiri namu na musamman akan layya, wadda kuma mun ji yadda malama suke ta tattauna mana wa'annan matsaloli da ƙara fahimtar da mu game da wa'annan wato wannan al'amari na wannan babban ibada na yanka. Kuma har yanzu kar mu manta dai muna tare da malaman namu, wato Malam Abdulrahman Ibrahim Idris da Malam Usman Ibrahim Giyaɗe, wadda su ne suke tattaunawa akan wato wannan al'amari. To gafata malam, malam ya fara magana akan wato hukuncin mutumin da Allah ya hore masa dukiyan nan kuma ya ƙi yayi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma a baya mun yi magana cewa wato kamar mu Allah ya sassauta mana wannan jarabawar.
Ƙwarai,
Ka jawo ayoyi da dama wadda suke nuni ga abin da aka jarrabi Annabi Ibrahim da shi na yanka ɗansa.
Na'am.
To ga malam ya kawo mana hadisi wadda yake nuna ma annabi ya dakatar da duk wanda Allah ya hore masa yayi yankan bai yi bai ce kare zo masallaci.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Me malam zai kara kan wannan?
To alhamdulillah, na cikin abubuwan da malamai suka ƙara akan tabbatar da cewa wannan abin wajibi ne shine Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ba a samu wani lokaci Da ya zam layya ta zo ta wuce shi bai yi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yakan yi, yakan sa a yi a maimakonsa. Saboda haka ibada ce da ya zama annabi ya yi muwazaba a kai. Muwazaba a kan ibada da annabi zai yi ta yi, wanne yana gwada maka abin nan girman yadda ya ɗauke ta da kuma matsayinta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske.
Sannan na biyu, cikin hadisi ya tabbata cewa a wataran an zo sallan idi, wani ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ai shi ya yanka abin layyansa kafin ya zo masallaci saboda sauri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shatuka shatul laham, lalle akuyar kan nan ta zama nama, sai dai fa ka sake wata a maimakon ta. Idan da abin nan bai zama dole ba, ai sai a ce wannan ya isan masa kawai abin nan.
Ainihin kuwa.
Sai ce to ai ya manzo Allah ne ba ni da shi sai mushinna. Annabi ya ce ka je ka yi da ita, ta ishe ka abin nan, wato an ɗaga ma kafa a kanta wadda ba za ta isar ma wani ba kafin ka.
Na'am, wace ce musalli?
To wannan galibi suna magana akan wadda take tsakanin wata 7 zuwa 8 haka.
Na'am.
Wato wadda take abin nan ko musinna ko makamancin, akwai dai lafazin da ya ambata wadda dai galibin malamai sun mai da ita akan matsayin wata 8 zuwa 10.
Na'am.
Wadda musinna za ta zama shekararriya kenan, wadda ta shekara, wanda ita ta riga ta cika cikakken lokacin da ya kamata a yi layya da ita. Saboda haka ala ayyati halin dai sawa da aka yi ya mai abin nan ya zo da badalin wancan, wannan ya gwada cewa ya bar wani abin da yake na wajibi ne, ba don ya bar wajibi ba da wancan ya isar masa tunda ya yi lokacin bai shiga ba. To wannan yana daga cikin abin da ke ƙara cewa lallai yin layyan nan dole ne, amma ga wanda yake da hali, kamar yadda Malam Usman ya kawo wannan hadisi na abin da wato wanda ya samu dama, man kana lahu sa'a walam yattahi wala yaqrabanna musallana. Suka ce in har annabi dai hana ka zuwa yin sallah, to wane na gwada ka bar abin da ya fi sallah. Domin tunda sallan nan sunna ce abin nan mu'akkada mai ƙarfi, to kaga Sallan idin.
Sallan idin kenan. Na'am.
Kaga sunna ce mu'akkada, to sai aka ce tunda ka ƙi yin layya, to sallan ma kakka zo. Wane na gwada ka bar abin da ya fi sallan ne, ba din haka ba da ba dalilin da za a kore ka a wajen yin sallah.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka lallai dai wannan na ƙara ishara zuwa ga mutane cewa a ɗaukan mataki wajen yin wannan abin yana da muhimmanci.
Haka.
Yanzu mutum yakan yi adashe dan dai siya wani abu wadda abu in ka kalle shi sai ga muhimmancinsa bai taka kara ya ba balle ya karya. Amma sai ga mutum ya yi adashe ya tara kuɗi mai yawa ya sayi wani abun da wato abu ne na morewa kawai.
Ƙyale-ƙyalen duniya.
Abu ne kawai na morewa, ba wai wani lada za a bashi a kai ba. Kuma shi a karan kansa ba dole ba ne ya sayi wannan, domin akwai irinsa ba su da iyaka, ba su da shi, kuma suna rayuwa, kuma rayuwar suna gudana yadda ya kamata. To irin wannan ya kamata mutum ya rinƙa sawa a ajanda. Yanzu abin mamaki, bature idan aka yi wasan ƙwallo aka ce yanzu yau an yi World Cup, to ana gamawa to zai sa fara sa kuɗi a account, wannan separate account ne na wani World Cup shekara 4 nan gaba.
Subhanallah. Akan ma aikin banza.
Akan aikin banza ma zai ta tarawa. Wannan kuɗin da zai rinƙa sakawan zai ƙunshi shi da matarsa in suna da ɗa da ɗansu, hotel ɗinsu, abincinsu, har zuwa a je a ƙara wannan abin a dawo. To kaga mu kuma sai ka ga mutum ya yi sakaci, rashin ɗaukan abin da mahimmanci shi zai sa mutum ya kasa tara wani abu. Ko da mai sai da dabban ne, ai ya kamata ku yi haka da shi.
Ƙwarai da gaske.
A ce masa ya maka asusu, duk ran da ka fita kai kaza ka bashi, duk ran da kai kaza ka bashi, kai bashi har shekara ya zago, nawa na tara kaza ne, to a ban kaza da shi.
Ƙwarai da
Inda ciko in yi, in babu ciko kuma a bani a dabban da dan zo in yanka shi.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To masha Allah. Malam Usman Ibrahim Giyaɗe, da Malam ya yi dogon tsokaci ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi musamman ko jawo hankalin wanda suke sakaci. Allah ya ba su damar, sai dai dan wasa da damar yakan sa su abin nan su rasa yin wannan lahiya din. To malam, shi al'amarin lahiyan nan akwai waɗansu dabbobi ne da shari'a ya ware wanda ake so a amfani da su wajen lahiya?
Eh, hakika duk abin da aka ce ibada ne a shari'a dole ya zama cewa yana da kaifiya.
Na'am.
Yasa malamai ma suke cewa duk abin da aka ce maka kayi, aka ce maka wannan abin ibada ne, kuma sai ba a san kaifiyarsa ba, to ba ibadar ba ce. Da ibada ce da an san kaifiyarta.
Na'am.
To don haka ibada ce layya, don haka akwai kaifiya, akwai sifa.
Na'am.
A su kansu dabbobin akwai dabbobin da aka ware wanda sai da su ne kawai ake yi.
Duk wanda ba wannan dabbar ba, ba a layya da ita. Layya dai bi ijma'il ulama, ma'ana dukkan malaman duniya ba su yi saɓani ba akan cewa ana yi ne da dabbobin gida waɗanda ake ce su bahimatul an'am. Su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Waɗannan nau'i guda huɗu ijma'in malamai ya kullu.
Nau'in dabbobi huɗu.
Duk maganar da ba wannan ba, to magana ce wadda ba ta da asali. Domin ijma'i ya riga ya kullu, duk da an samu wasu maganganu shaz da suka kauce, amma bayan ijma'i ya riga ya kullu ne. Magana kuma in ijma'i ya riga ya kullu akai, magana wani daga bayan ya zo ba za a karɓe ta ba. So wannan abu ne sananne tun daga lokacin Annabi alaihi salatu wasallam, lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, akan cewa waɗannan nau'i guda huɗu, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, su waɗannan dabbobi su ne ake yin layya da su.
Masha Allah.
Sannan kuma su ɗin suna da wato shekaru da ake buƙata kafin ya zama cewa an yi layya da su.
Suka yi.
Ba kowace irin dabba ce, ba kowane irin raƙumi ne za a yi layya da shi ba, haka ba kowace saniya ba, haka ba kowane rago ko kowane taure ko akuya za a yi layya da shi ba. A'a, sai wanda ya kai abin da shari'a ta sa masa na shekaru kafin a yi layya da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce yana cewa la tadbahu illa musinna, kamar yadda hadisin da Malam Abdulrahman ya karanta ɗazun nan. La tadbahu illa musinna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce kada ku yanka dabbar da za ku yi layya da ita sai musinna. Musinna malamai suka ce ita ce thaniya. Thaniya kuma suka ce ita ce dabbar da ta zubar da haƙora. Kamar yadda ɗan adam yake zubar da haƙora lokacin da yake ƙarami, to su ma dabbobi suna da wannan ɗabi'ar. To kowace dabba a al'ada an san cewa ga shekarun da take kaiwa kafin ta zubar da wannan haƙora. Yanayin wace irin dabba ce ita. Raƙumi suka ce baya zama thani har sai ya kai shekara 5. Hakanan saniya ba ta zama thaniya har sai lokacin da ta kai shekara 2 cikakkiya, mafi ƙanƙantan shekaru kenan da malamai suka faɗa akai. Akwai waɗanda suke cewa sai ta kai shekara 3. An gane ko? To sannan idan ku aka ce wannan rago ne, tinkiya, ma'ana nau'in tinkiya ko rago, shi kuma sai ya shekara guda, haka ma akuya. Ba a ce da shi saniya sai ya kai wannan. To dukkan dabbar da bata kai wannan shekarun ba, ba a yin layya da ita a shari'a, sai dai sauƙin da aka samu wajen rago. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da yake cewa la tadbahu illa musinna, ya ce illa idza ta'assara alaikum fadbahu jaz'atan min ad-da'n. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yadda ku yanka sai wannan nau'in dabbobi da suka shekararru. Ma'ana sai thaniya, raƙumi sai ya shekara 5, sa sai ya shekara 2 ko zuwa 3, sannan kuma akuya da tinkiya sai sun shekara guda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in abin ya gagara, idan ya gagara to ya halatta ku yanka abin nan, wato abin da bai kai shekara guda ba na rago. Malamai suka ce to a shi wanda bai kai shekara guda ɗin nan ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shine abin da ya kai wata 10. Wasu suka ce 8. Mafi kankanta abin da aka faɗa shine wata 6.
Masha Allah.
Rago da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa in ya kai wata 6 ya halatta za a iya layya da shi. Wasu suna cewa sai ya kai wata 8, wasu kuma suna cewa sai ya kai 10. Amma al'aslu dai inda akwai dama babu wanda za a layya da shi sai wanda yake shekararre. Wannan shine dabbobin da ake layya da su.
To masha Allah. To Allah ya saka alkhairi. Malam Abdulrahman da ke arama ya gaya mana dabbobin da ake da su layya. Akwai wa'insu aibuka ne wadda addini ya nuna idan dabban cikin wa'annan wadda malam ya karanto mana, idan dabba tana da wannan aibun ba a yi layya da ita.
Lallai ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un la tajzu'u anil adha ko anil adahi. Cewa guda huɗu ba sa isarwa a wurin layya. Al'aura albayyinu auruha, mai ido guda wadda ya tabbata ana ganin ta an gane cewa idanta guda ɗaya ne, sannan kuma da wadda ƙahonta ya karye, sannan da wanda take gurguwa, al'arja albayyinu arju, wato wadda take gurguwa ce wadda ita ma gurguntakanta a fili yake. Sannan akwai alkathira allati la tunqa, wato kyamusasshiya wadda ba ta da mayi, wadda kowa ya ganta ya ga maras lafiya. Saboda haka duk wadda aka kalle ta idanta ɗaya ne ko gurguwa ne ko ƙaho ko ƙwafato ya karye ko kuma wutsiya ya cire, wannan ma na cikin wanda malamai suka kawo. Mai guntulallen wutsiya in dai ba wai ɗabi'an dabban haka take ba. Akwai tumakin da wutsiyoyinsu gajajjeru ne, wannan ba su ba, wadda dai aka tabbatar ya kece. To saboda haka ko wanda abin nan ta karye, gurguwa kenan, yawa gurguwa ko makauniya ko kyamusasshiya, to wa'innan duka Nau'i guda huɗu ba a yin layya da su.
Na'am.
To a irin wannan lokaci sai ka ga mutum a maimako ya je ya sayi raguna guda biyu masu lafiya ya zo ya yanka su, sai ce zai je so sa, sai je so sa ko saniya wadda ta zam wato ƙyamusasshiya ne, kowa ya zo ya gani majina na fita mata ta hanci, tana kashi, ba ta iya tsayuwa ya ɗaga ta. To in dai ibada za ka yi ba naman ne damuwanka kake so ka ci ba, ai ya kamata ka gane inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Abin da ka samo tayyib wanda naman ta ya zama mai kyau, wannan dole ya zama ita ce Allah zai fi so, saboda ita ne za ta gamsar, ita ce kuma za ta yi abin da ya dace da ita. Ya dace. To saboda haka a irin wannan lokaci lalle mutane su kiyaye waɗannan aibobi guda huɗu su suka tabbata a hadisi, amma ana samun wasu aibobi da malamai suke karawa da su, su ce akwai mai kaza, akwai mai kaza, amma dai wannan na hadisin abu ne a fili, in dai makauniya ne ko kuma gurguwa ne ko kuma tana da karyayyen ƙaho ko kwafato ko kuma ƙyamusasshiya ce wadda ba ta da mayi, to lallai waɗannan duka annabi ya tabbatar da cewa ba za su isar ba a wajen yin layya. In mutum ya yanka ma kamar dai ya ci nama ne.
Na'am. Arama. Wannan ya ɗauko.
Eh, ƙwarai kuwa, Malam Abdulrahman ya ɗauko bayani akan hakika da yake babi ne gaskiya mai muhimmanci sosai.
Na kamar kana da Eh, kuma na da faɗi.
Saboda yawa, saboda mutane su san tunda dai shari'a ne kuma wannan abun addini ne, dole a zama cewa akwai kaifiya yadda za a yi shi, saboda mutum ya zama cewa ya bauta wa Allah ala bayyana.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Haka ne yadda Malam Abdulrahman ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta waɗannan aibubuka guda huɗu. Marar lafiya wanda rashin lafiya ta fito fili. In an ce rashin lafiya abu ne wanda kai ma za ka iya ganewa cewa wannan dabbar ta ba ta da lafiya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Amma inda ba ta da lafiya za ka yi ƙoƙari kai mata magani kafin layya ta warke, shikenan ta koma yadda za a iya layya da ita. Haka nan gurguwa wanda gurguntanta ta fito fili. Malam dai Abdurrahman ya gaya mana su guda huɗu. To waɗannan guda hudun wanda suka zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun haɗu akan cewa duk wanda dabbar da take da wannan matsalan to ba za a layya da ita. Hakanan kuma dabbar da take da wani ciwo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa a cikin waɗannan huɗu ba, amma kuma illarsa da ka gani ka san ta kai wannan. Akwai ciwon da shi bai fito cikin waɗannan ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ya ce mai ido ɗaya. To kaga mai makauniya fa, ai kaga babu aula kenan ko?
Ƙwarai da gaske.
Da wani zai ce to mai ido ɗaya aka ce, to malamai suka ce a to haka makauniya ba za a yi da ita ba kwata-kwata.
Eh, zaka Ƙwarai da gaske.
An ce gurguwa, kaga wanda gurguwa mai ɗingishi ne ai, to mai kafa ɗaya fa, kaga ba za a yi da ita ba kenan.
Ƙwarai da gaske.
Kaga magana ta ƙare. Ma'ana duk aibin da ya fito fili ya fi wannan ya fi shiga cikin hukuncinsa.
Ƙwarai da
Haka nan duk aibin da yake daidai da waɗannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to shi ma ya shiga cikin hukuncinsa.
Na'am.
To akwai kuma wasu aibubbuka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam su ya ma ya faɗa a cikin hadisi. Sai dai da yawa daga cikin malamai, ko in ce jumhurul ulama, duk sun tafi akan cewa waɗannan su aibi ne wanda dai suna rage darajar layyan ne, amma ba wai suna wato layyar ba ta isarwa ba ne.
Abin layya. Na'am, kamar me kenan malam?
Kamar hadisin Ali dan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu da Imam Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad, haka al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi cikin Sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Ali dan Abi Talib, amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastashrifa al-ayna wal udhan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu kula da ido, mu zama mai lafiyayyen ido ne babu wata matsala, da kuma kunne mu duba mu ga cewa lallai mai lafiyayyen kunne ne ba wata matsala. Kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu da milayya da sharqa da kharqa da muqabala da mudabara. Waɗannan nau'i guda huɗu kaga su ma Ali dan Abi Talib ya sake maimaita su a cikin hadisi.
Malam he ka bayyana
Manzo Allah sallama ya ce muqabala da mudabara da kharqa da sharqa.
Na.
Malamai suka ce muqabala ita ce wadda take da yankakken kunne ta gaba.
Na'am.
Kunnanta ta gaba ya yanke. Ita kuwa a abin nan mudabara ita ce wanda ita ma tana da yankakken kunne ne ta baya. A dubur kenan, ta baya ne shi yanke.
Na'am.
Akwai kuma kharqa wanda tsayi haka ta tsayi ne ya tsage.
Ya tsage. Na'am.
Akwai kuma kharqa wanda ita kuma ya huje.
Na'am.
To waɗannan su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace cikin hadisi, kuma hadisin ya inganta. Da haka sai malamai suka ce to wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su ba daidai suke da waɗancan ba. Illar waɗancan ta fitowa fili, da haka suka haɗu akan cewa waɗancan ba sa isarwa.
Na'am.
Amma waɗannan ba a so ka yi layya da su in ka samu dama. Ma'ana in akwai damar da zaka nisanci waɗannan, to abin da ya fi kenan.
Yi da wanda zaka eh.
Amma in kai layya da su layyar ta yi.
Na'am.
Amma waɗancan in kai layyar ba ta yi ba ne.
Na'am.
Eh, wannan shi ne.
Wato bambancin Ta daraja ke
Bambancin wannan ba, wannan na ƙarshe bambancin daraja ne. Wanda ya da lafiyayya, tunda dama ita kullun dabban layya ana so gwargwadon yadda tafi kyau, gwargwadon yadda lada zai yawaita.
Wancan shi na haramci ne.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama kaga layyarsa ayyukan zaɓi raguna ne a qaranain amlahai, yakan zaɓi raguna guda biyu manya-manya masu ƙaho, domin ƙaho alama ce ta girman rago. Kuma amlahai yakan samu masu kyakkyawar sifa waɗanda suke farare, domin fari ya fi kyau a cikin dabba. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama rago da ya yanka, kamar yadda hadisin Aisha ke nunawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zaɓi farin ma sai da ya zaɓi wani ya tsa'u fi sawadin wa yanzuru fi sawadin, sannan kuma wa yadda fi sawad. Manzo Allah sallama sai da zaɓi ragon da in zai kwanta zai kwanta akan baki.
Allahu akbar.
Idan zai kallo zai kallo baki ne. Haka in zai tafiya ma zai tafiya akan baki. Ma'ana fari ne kal, amma nan cikinsa akwai wani baki. Kaga zai masa kyau. Haka nan idansa akwai baki, haka nan kafarsa akwai baki. Kaga duk wannan alama ce ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaɓen dabba mai kyau ne. To waɗannan sufofi na ƙarshe suna rage darajar ita layyan ne, amma ba sa ɓata ta. Amma waɗancan na farko da Malam Abdulrahman ya kawo mana, to su ba sa isarwa ne kwata-kwata idan an yi layya da su.
Masha Allah.
Allahu a'lam.
To malam, naji wato kai ma kamar kana numfashi na, ko akwai wata kalma ce akan wannan, ko mu wuce kawai?
Ina mu wuce wannan, an tattauna yadda ya kamata.
To alhamdulillah. To masha Allah. To Malam Abdulrahman, tunda mun yi magana akan abin da ya shafi lafiyan dabba da kuma dabba da ta dace. Daga wani lokaci ne ake fara layya din?
Na'am.
Wato wani rana kenan?
Na'am.
Da kuma lokacin.
Na'am. To alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Ana fara layya ne bayan sallan idin layya.
Bayan sallan idin layya.
Mubasharatan idan an yi sallan idi, to sai a fara layya. To amma ana akwai maganganu guda biyu. Maganganu akan cewa sai shugaba ya yanka kafin sauran al'umma su yanka. Wannan kuwa an ɗauko shi ne daga wancan hadisi da muka ambata da mutumin nan ya zo ce ma Annabi ya yi nasa kafin Annabi ya yi, sai Annabi ya ce ba za ta isar maka ba. To akwai malaman da suka yawaita maganganu akan wannan cewa shugaba sai ya yi. Wasu kuma suka ce a'a, a inda kake sallah idan an yi sallah a wurin, to wannan yana gwada cewa ya halasta kai ma in ka tafi ka je ka yanka abin layyanka. To amma dai ala ayyati halin, idan muka kalli sunan abin layya, al'udhiyya, to akwai buƙatan ya zama lallai abin layya ya zama hantsi ya ɗaga kafin a yanka shi. Idan hantsi ya ɗaga, musamman da yadda ake zuwa je a yi sallan idi ɗin a dawo, to wannan lokacin babu laifi in ba mu ɗauki wancan magana, domin su wa'incan sun tsananta ƙwarai da gaske wajen gwada cewa sai shugaba. To kaga a yanda muke Ya yanka.
Ya yanka.
A yanda muke dole ne yanzu sai ya zama ana duba to wani shugaban to wanne ne in ya yanka da a yanka. To kaga gwamma a mai da mutane zuwa ga bayan sallan idin su, wanda yake jagorantar su in ya yanka shikenan su je su yanka nasu.
Yanka Alhamdulillah.
Wallahu ta'ala a'lam.
Insha
Daga nan dai tafi har zuwa rana na bayan sallah da kwana 3, wato zai kai har zuwa lokacin faɗuwar rana. Daga wannan lokacin yanka ya kammala, ya gama kenan.
Na'am. To dama malam, abin da nake son ce dama wanda ke da alaƙa da maganar Malam Abdulrahman shine wato kwanaki nawa ne ake layyankan, daga ranar farko zuwa ranar nawa ne?
A hakika malamai sun tattauna akan kwanakin da ake yin layya a cikinsu. Layya rana ta farko, rana sananniya, ranar 10 ga watan Dhulhajj.
Na'am.
Ita wannan ita ce rana ta farko.
Na'am.
To amma abin da biyo bayan sa dan samu saɓani tsakanin malamai.
Na'am.
Shin bayan wannan layyar kwana 2 ne za su zo baya? Ya zama kwana 3 kenan? Ko kuma a'a kwana 3 ne za su zo a baya su zama kwana 4? Wannan malamai sun yi saɓani a kansa.
Na'am.
Amma dai wato magana dai da tafi kusa ita ce lalle har yana zuwa kwanaki guda 4.
Na'am, daga ranar sallah ɗin.
Saboda magana Daga ranar sallah ɗin.
Da kwana 3 bayan sallah ɗin.
Kamar Bayan uku. Domin kamar yadda Malam Abdulrahman da zai kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayyamu mina ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah ayyamu tashrik. Kaga waɗannan kwanakin guda 3 sun shiga cikin ayyamu tashrik. Ranar 11, 12, 13 su ne ake cire su ayyamu tashrik. To in ka haɗa su da wannan kaga zai baka kwanakin guda 4. Akwai maganar da Malam Abdulrahman yayi wata mai muhimmanci sosai akan maganar wato ranar yanka ɗin nan da me za a kula da shi. Shin yankan imam In an ce shugaba, waye shugaban a wannan lokaci?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
To ya tuna min dai wata magana da na gani mai kyau wanda za ta yi amfani a irin wannan zamanin da muke ciki.
Madalla.
Ibn Qudama rahimahullah cikin Almughni ya kawo mas'alar, ya ce idan aka samu bayan shugaba wanda yake shine jagora a gari, domin mu yanzu nan an ce shugaba tunda harka ce ta addini, ba harka ce wato ta shugabancin mutane, domin shugabancin mutane mu anan yanzu an raba shi, masu jagorancin mutane daban,
Daban.
Daban.
sannan kuma sun naɗa wasu wakilai wanda su kuma su ne masu wakiltansu a wajen addini.
Shugabantan addini. Ƙwarai da gaske.
To wannan shugaban da aka sa wajen harkar addinin nan, shi za mu kula da shi, shine aka ce kamar sarakuna kenan. To sai ya ce idan ya zama na sarki ya yi approval, ya ba da dama aka yi wani masallacin idi na daban, ya ba da dama aka yi, to ko wancan masallacin ko wannan masallacin in aka yi sallah, to shikenan an yi sallah kuma lokacin yanka yayi. Kaga wannan zai fitar da mu da yawa daga cikin wasu saɓani da za a samu a wannan lokaci.
Ainihin. Wannan magana malam lallai yana da girma na da kuma tsada ƙwarai da gaske.
Ƙwarai sosai sosai.
To aran ma mun gode.
Wannan shine, Allah ya taimake mu.
To masu kallon mu da sauraro, ga malama suna ta zubo mana ilmuka wadda za mu amfana, kuma ga lokaci gaskiya ya riga ya karatu. Ina ganin dole mu jalin zamin shirin a haka, sai a yi haƙuri, insha Allahu ta'ala sai a wato karo na gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗaura zuwa ga abin da ya dace, tun da dama wannan maudu'i ne wanda yake mai faɗi ƙwarai. To ina ganin abu ne wanda aramma za mu ƙara faɗaɗa shi don ya zama an ƙara fitowa 'yan uwa domin a amfana gaba ɗaya.
Insha Allah.
Don haka a madadin malaman namu Malam Abdulrahman Ibrahim Idris, malam mun gode ƙwarai.
Masha Allah.
Malam Usman Ibrahim Giyaɗe, akramakallah, mun gode.
Allah ya saka alkhairi.
Ni Hassan Usman Zango nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم
All across ocean and land.